Gonakin Annabi Ayuba ya fi daga nan zuwa Kano, ya fi alkama, shinkafa, hatsi, ire-irensu da yawa ne. Sai ya kira shaiɗanunsa, ifiritunsa. Wannan ifiritun ne yake sa gobara a cikin gidan mutane. Yanzu mutum yana Kano, kai kana nan Maiduguri, gobara ya tashi a benen shi. Wannan shaiɗan ɗin ne yake yi, sunan shi ma bai da wuya ma. Kwata-kwata sunansa Bargana, bai da wuya ma. Kuma da kalila, da abu kalilan yake yi. In ka je ka yi abu kalilan kawai zai tayar maka da gobara a Kano, kai kana Maiduguri. Za ka ƙona gidan mutum. A ce gas ne, a ce NEPA ne, ba shi ba ne. Ya gaya mai, ya ce zan iya, ya ce me za ka yi? Ya karanta, ya gaya mai abun da zai, ya ce to ka yi. Da ya je ya hura duka gonakin Ayuba yau sun ƙone. Aka zo, aka ce, ya Annabi Ayuba, Ubangijinka anya bai yi fushi da kai ba, ka duba dukiyanka nan da ya asara. Ayuba ya ce, na gode wa Allah, shi ya bani, shi ya karɓa. Na gode wa Allah, shi ya bani, shi ya karɓa. Iblis ya ji haushi. Ya sake ce, Ubangiji, ina so ka bani in jarrabce su har yanzu akan dukiyansa. Ya ce to ka je. Yana da raƙuma ba adadi, yana da shanaye ba adadi, yana da raguna ba adadi. Ya tambaye shaiɗanunsa, waye ne zai iya kashe shanayen nan da raƙuman nan da akuyoyin da ragunan? Akwai wani a wurin. Ana kiran shi Ham, amma Ham kala huɗu ne. Ham, shakakun, halakun, yashakun. To shi ne yashakun. Shi wanda ya kashe dabbobin shi ne yashakun. Shi jinin dabba yake sha ko dabba mushe yake ci. Ya kashe su duka. Da ya kashe su duka, aka je aka mai kiwo, Iblis ne kuma da kanshi fa, shi ya mayar da kanshi mai kiwo, ya ce, ka duba Ubangijinka, kai annabin Allah ne, Allah ya jarabce ka kashe ma raƙumanka duka, ka duba. Wannan wani irin abu ne? Ba za ka bar addinin shi ba anya? Ya ce wa Iblis, ni ba irin haka ba ne. Ubangiji shi ya bani. Shi ne ya bani, shi ya karɓa, alhamdulillahi wa shukran. Iblis ya ji haushi. Ya ce, Allah, to, ka ƙara bani iko akan ‘ya'yansa, ‘ya'ya rai ne. Ina ga karon nan zai kauce. Allah ya ce ka yi. Akwai wani ifiritu a cikin ifiritun shi. Wannan ifiritun idan ana tsawa yanzu, idan ana tsawa, su suke zama a kan juna ɗaya, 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 su je sama, su je su ji me mala'iku suke tattaunawa. Shi ne a ƙasansu gaba ɗaya, shi kaɗai ne zai iya ɗaukan nauyinsu saboda shi babba ne. Idan aka yi ƙwarankwasa yanzu, idan aka yi ƙwarankwasa yanzu yana zuwa ƙasa. Ai Turawa suna da wani abu yana fura shi, zai je ya faɗa a can. Shi ma zai iya tura wannan ƙwarankwasan ya je ya faɗa a gidanka ko kai malami ne. Da gangan kuma zai yi, zai tura a kan masallaci, masallaci ya rushe, ga gidan giya bai rushe ba. Don musulmai su fara kokonto. Wannan shaiɗan ɗin. Kiran sunansa ne ba na so. In ka kira sunan shi a ranar za a yi faɗa. Mugun faɗa, mugun bala'i, masu sa ba zan yi faɗa. Na gida na yi karatu fa. Ba ƙarami ba fa, yanda ba ka tsammani. Wannan shaiɗan ɗin ya ce ka bar ni. Yanzu zan je in aikata su. Ya je ya tsaya a ƙofan gidan ya yi ihu, gini ne kuma beni ne duka ya rushe. ‘Ya'yan duk sun mutu. Iblis ya sake juya kansa ya mayar da shi kamar malamin da yake koya ‘ya'yan Annabi Ayuba karatu. Ya ce, ka duba ni ma yanda na ji ciwo. Ginin ne ya faɗi a kan ‘ya'yanka. Wani ɗanka cikin shi ya fashe, wani ɗanka hanjin shi ya fita, wani ɗanka ta hanci yake, jini yake fita, wani yana aman jini. Kai me ka yi wa Ubangijinka ne? To a wurin ya so tausayin ɗa da mahaifi ba ƙarami ba. Sai ya tausawa yaran irin mutuwan nan da suka yi. Sai ya so ya yi magana. A take sai ya ce, "Astaghfirullah." Kafin Iblis ya gudu ya je gun Ubangiji. Ya je ce, "To, ba ka ce ba zai sako ba, ya yi sako," sai ya ce, "Astaghfirullah, Allah.
Shi ne ya bani ya ƙwace. Hallo, ya ce ya Allah ka bani iko akan jikinsa. Ba ya ce ba zai sa ko ba? Zai. Allah ya ce to ka ji. Akwai wani shaiɗan da shi matsafa suke tsafi, da shi suke sama tsaka a jikinka, da sunan saki sa tsaka a jikinka. Da shi ake sa kwaɗo a jikin mutum ko ƙadangare. Shi baya amfani da komai sai nonon kare, kare na mace. Idan jaririn kare ya zo ya sha nono ya tafi kawai, shi ma wannan shaiɗan ne zai zo ya sha nonon kare. Nonon kare ne abincin shi. Maigida ka bar ni, ka fita a hanya na fa. Ba komai. Ya ce ni zan iya sa shi ya yi rashin lafiya. Suka sa shi ya yi rashin lafiya dogon lokaci. Sai shaiɗan ya zo gidan wurin Hajara. Ya ce wa Hajara, ga mijinki ya yi rashin lafiya, ya ce yana bin bauta Ubangiji. Dukiyan shi ya ƙare, 'ya'yanku duka sun mutu. Kuna bin wannan Ubangiji? Idan har mijinki ya yarda da ni, ya ce mun Ubangiji yanzu zai warke. Hajara ma ta tausaya miji. Ta je ta gaya wa miji nan, gashin kanta take yanka ta siyar. Ta zo ta yi musu girki, tsaban ba kuɗi. Allah mai iko ne. Annabawan ma Allah ya jarabce su. Balle mu masu zunubi. Eh? Balle mu masu zunubi. Wani ya ce ni a shak ne. Wani ya ce ni sharki ne, bana cire takalmi. Ni sharki ne, sai ka durƙusa mun. Allah sai ya sa ka saƙara jahannama kawai. Sai ka shiga. Duk mai girman kai bare shiga aljanna. Ni ne na gaya. Ka duba Kur'ani. Duk mai girman kai ba za ka shiga aljanna ba. Allah baya son mai girman kai. Haka zalika profesoci da manyan mutanen da suka yi karatu, ba mai girman kai a ciki. Sun san me suke. Ina da kyau, bari in yi girman kai. Ina da kuɗi, bari in yi girman kai. Ina da jama'a, bari in yi girman kai. Ka shiga uku. Hajara ta je ta gaya miji, ya ce wa Hajara, idan har Allah ya sa na warke sai na zane ki da bulala 100. Ni za ki zo ki gaya wa wannan abu? Shaiɗan ya kasa. Da shaiɗan ya kasa yanzu kan ba a san ma me za a yi ba, ya yi jinya har tsutsa yana fita a jikin shi, 'yan gari suka ce ya fita a gari. Kar rashin lafiyan shi ya zo ya shafi 'yan gari. An kai su bayan gari. Lokacin da Allah ya so ya warke, Allah ya ce, Jibrilu ka sauka ƙasa, daidai inda ka sauka, ka taka wurin da ƙarfi ruwa zai fito, a yi mishi wanka da ruwa. Aka yi mishi wanka da ruwa. Ya ce maza maza ka je aljanna akwai lemu, bishiyar lemu, wayansu sun ce lemu, wayansu kuma kowa da bayanin da zai yi. Ya je ya ciro wannan itacen ya zo ya bashi ya ci ya warke. Allah ya ce Annabi Ayuba ya ce ya zan biya ka. Za ka biya ni zan biya. Sai saman ya yi hadari, aka yi ruwan saman gol. Ruwan saman gol yanda fara yake, haka gol ɗin da aka yi ruwan saman gol ɗin da yake sauka kamar fara ne. Ba ka ga sai yasa idan masu tonon zinari ka shafa, ka ƙona fara, ka shafa a fuskanka ba za ka fita ba sai ka samu gol ba. In ka shiga ramin gol, in har ka samu fara, kowane kalan fara ne ka ƙona, ya zamo toka ka haɗa da mai ka shafa a fuskanka, ka shiga cikin rami ba za ka fito ba sai Allah ya baka gol. Ko babba ko ƙarami ni ban sani ba, Allah dai zai baka gol. To, sai ya maida wa Annabi Ayuba ‘ya'yansa, gonakinsa sun dawo, raƙumansa sun dawo. Allah yana son mai haƙuri. Allah yana son mai haƙuri. In baka da haƙuri ba abin da za ka iya yi. Saboda wani da gangan kawai zai shiga zai zage ka, baka yi mishi komai ba fa. Wani haka kawai don in ya ganka, ya ji haushinka tsaban hassada, ya yi ta aibunta ka, ba abin da ya iya, kaza, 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 kaza. In Allah zai baka abu, ba zai tambayi waye ubanka ba, baka kawai zai. Kuma ba haife wanda zai iya ƙwacewa sai shi.